Na gode da wannan tambayar, saboda ko na duba, na zanna, na lura cewa abinci yana ɗaya daga cikin abin da ya fi muhimmanci a cikin rayuwa. Lafiya tana da muhimmanci, amma idan babu abinci babu lafiya. Ta dalilin haka ne muka ɗauki zarafi mu a kungiyarmu domin mu ilmantar da mutane, mu ga cewa kowane mutum ya fara aikin noma na dabbobi ko kuwa na hatsi, saboda mu samu abinci. Yawanci matsala da muke samuwa shine akwai rashin aiki, akwai rashin abinci. To amma idan muka rungume harkar noma ta kowane fanni, ko noma na hatsi ko noma na dabbobi, za a samu biyan bukatu masu yawa. Na farko za a samu aiki, saboda zai rage rashin zaman banza, zai rage zaman banza. Mutane kuma za su samu abinci. Saboda me? Noma tana da hanya kashi-kashi. Idan aka yi noma, dole ne a sarrafa kayan noman saboda mutane su samu su ji daɗin shi. So noman za a samu biyan bukatan rage samun ma'aikata, sannan kuma kamfanoni ko kuwa dukkan ma'aikata wadda za a iya sarrafa kayan abinci, za a iya kuma ɗeban ma'aikata. So wannan zai kawo babban gagarumin taimako, saboda musamman yanayin da muka samu kanmu a ciki.